Kokawa kan yadda 'yan bindiga ke shigowa har cikin ƙwaryar birnin suna addabar su. To muna kuma tafe muku da filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu, amma kafin nan zan fara da karanto muku labaran duniya. Sunana Haruna Ibrahim Kakangi. Kafofin yada labaru a Amurka sun ruwaito cewar marubuci Salman Rushdie, wanda wani mutum ya caka ma wuƙa a wani taro a birnin New York, ya fara magana kuma an cire masa na'urar taimakawa numfashi. Sun ce wakilin marubucin Andrew Wylie ne ya tabbatar da hakan. Tun bayan da aka kai Rushdie wani asibiti a Pennsylvania ne a ranar Juma'a, aka makala masa na'urar lumfashi sanadiyar munanan raunukan da ya samu. Mutumin da ake zargi da laifin caka wukar da Hadi Matar ya musanta tuhumar da ake masa na yunkurin kisan kai. Shugaban Amurka Joe Biden ma ya shiga jerin mutanen da suka yi Allah wadai da harin. Rasha da Ukraine sun bayyana cewar an ƙara harba makamai a kusa da tashar sarrafa nukiliya ta Zaporizhzhia, inda aka ce an harba makaman ne da nufin kai hari a garin Enerhodar mai makwabtaka da tashar wanda ke hannun dakarun Rasha. Kamar yadda suka saba, ƙasashen biyu dai sun ɗora wa juna laifi akan harin. Wani injiniya ɗan ƙasar Ukraine da ke cikin tashar ya ce ya ga sojojin Rasha na harba makamai a tashar a baya-bayan nan.
Has witnessed the Russian military carry out shelling of parts of the
Wakiliyar BBC ta ce ya shaida yadda dakarun Rasha suka kai hari kan wani ɓangare na cibiyar daga cikin harabarta. Ya shaida wa BBC cewar Rasha ta yi ƙoƙarin kai hari akan layukan da ke samar da lantarki ga na'urorin sanyaya na'urar cibiyar. Kuma ya ce idan aka lalata sauran layukan lantarkin, to kuwa za a iya fadawa cikin bala'in da nukiliyar ka haifar. Gwamnatin Mexico ta tura ɗaruruwan dakarunta zuwa Baja California da ke arewa maso yammacin ƙasar bayan da aka kwana ana tashin tashina wadda hukumomi suka ɗora laifin tayar da ita akan wasu 'yan ƙungiyar masu safarar miyagun ƙwayoyi.
Across state of Baja California, nearly 50 vehicles were set ablaze in five.
Wakiliyar BBC ta ce a faɗin jihar Baja California kusan motoci 30 ne aka ƙone a garuruwa biyar na jihar, kuma aka yi amfani da su wajen toshe manyan hanyoyi. Birnin Tijuana, wanda ke iyaka da jihar California ta ƙasar Amurka, ya kasance a garkame jiya Asabar, inda kantuna suka kukkulle kuma aka dakatar da karatu a jami'o'i. Gwamnatin ƙasar ta zargi wata ƙungiyar masu safarar ƙwaya da tayar da fitinar, sannan kuma ta ce an kama mutane da dama. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Mutane bakwai ne aka raunata kuma biyu daga cikinsu na cikin mawuyacin hali a wani harin bindiga da aka kai a garin Jerusalem, wanda wani abu da 'yan sandan Isra'ila suka bayyana a matsayin harin ta'addanci. Maharin ya rinka ruwan harsasai akan wata motar bas da kuma wani wurin ajiye motoci a kusa da babban birnin na yammaci. Ma'aikatan lafiya sun bayar da kulawa ga waɗanda aka raunata a wurin da lamarin ya faru kafin garzayawa da su zuwa wasu asibitoci biyu na birnin. Har yanzu 'yan sanda na can suna neman maharin wanda ya tsere bayan kai harin. Kafar yada labarun gwamnati a Sudan ta ce akalla mutum 52 ne ambaliyar ruwa ta halaka tun bayan saukar damina a ƙasar. Hukumar tsaron al'umma ta ƙasar ta bayyana cewar kadarori kuwa sama da 8,000 ne suka salwanta, waɗanda suka hada da gidaje da shaguna da kuma gine-ginen gwamnati, waɗanda ko dai suka lalace gaba ɗaya ko kuma ambaliyar ta illata a tsawon wata 3. Hukumar ta ce yankunan da lamarin ya fi shafa su ne jihohin yankin arewaci da kudancin Kordofan, sai kuma na kudancin Darfur. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. An gurfanar da mutumin nan mai shekara 24 bisa laifin zargin yunkurin kisan marubuci Salman Rushdie. Hadi Matar ya ki amsa laifin da ake zarginsa da shi na kai hari ga marubucin, wanda ya ji mummunan rauni bayan caccaka masa wuƙa da aka yi yana kan dandamali a birnin New York. Wakilin Mr. Rushdie ya ce akwai yiwuwar marubucin ya rasa idonsa guda, haka kuma hantarsa ta taɓu. Ga rahoton da Mustapha Musa Kaita ya haɗa mana.
Mutumin da ake zargi da kashe Salman Rushdie, wato Hadi Matar, ya hallara a gaban kotu a birnin New York, ɗaure da ankwa, sanye da kayan fursuna, inda ya rufe fuskarsa da takunkumin kariya na likitoci. Mai shigar da ƙara na gundumar da lamarin ya faru, Jason Schmidt, Ya bayyana cewa an gurfanar da wanda ake zargin ne kan yunƙurin kisan kai da kuma kai hari. Amma wanda ake zargin ya ƙi amsa laifinsa bayan ya hallara a gaban kotun, inda a halin yanzu jami'an tsaron jiha da na tarayya ke aiki kafaɗa da kafaɗa domin gano yadda aka shirya harin da aka kai wa marubucin da kuma duba ko akwai yiwuwar ƙara gabatar da wasu zarge-zarge kan Mr. Hadi Matar. Wasu rahotanni sun ƙara da cewa binciken da 'yan sanda suka yi kan shafukan sada zumunta na wanda ake zargin, an gano cewa mai goyon bayan dakarun juyin juya hali ne na Iran. Tun a 1989, tsohon jagoran Iran Ayatollah Ruhollah Khomeini ya taɓa fitar da wata fatawa kan Mr. Rushdie, inda ya kira da a kashe shi akan littafinsa da ya rubuta mai taken Ayoyin Shaiɗan, wanda musulmi suka ɗauka a matsayin ɓatanci.
An gaishe da Mustapha Musa Kaita da wannan rahoto da ya haɗa mana. To muna dai kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda aka yi jana'izar mutane 13 da 'yan bindiga suka kashe a ƙauyen Kare Kuka a ƙaramar hukumar Gassol da ke jihar Taraba a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Tuni dai waɗanda aka raunata a hare-haren suke a asibiti inda suke jinya a Jalingo, babban birnin jihar. Ga ƙarin bayanin Ahmad Tijjani Bawage.
Rahotanni dai na bayyana cewa mutane na ci gaba da tserewa gidajensu a ƙauyukan Kare Kuka inda lamarin ya faru domin samun tsira. 'Yan bindigan sun kuma farwa al'ummomin da ke zaune a garin Gidado, sai dai ba su sami wani mahaluki a garin ba saboda tserewar da suka yi. Wani mazaunin yankin wanda ya buƙaci a saka sunansa ya yi min ƙarin bayani kan halin da ake ciki a yankin.
To a gaskiya dai akwai tashin hankali, domin kusan wannan ward ɗin ana kiransa Gunduma ward, wanda ba za a rasa ƙauyuka a cikin ward ɗin ba 126, wanda duk ƙauyen da ka sani yau babu wanda jiya babu wanda gobe babu. Mutane sun ɗaura kayayyaki suna ta tafiya ba su san ma inda za su je ba. Wani ƙauyen ma yanzu in ka je babu ko guda ɗaya a cikin kuma ƙauyukan ba za su yi ba.
Kamar ina suke zuwa haka takamaimai?
Waɗansu suna ta fitowa bakin hanya. Da ainihin hedkwatar ward ɗin Gunduma, kuma hedkwatar ward ɗin masu ta gudu su ana shiga mutum biyu. Wasu ta shiga cikin garin mutum biyu, waɗansu suna yin tatillan nan, kai dai waɗansu ma ba su san inda za su je ba domin ba su da gun da za su je. Banda ƙauye ba san ko ina ba. Kai dai abu ne da yake da tashin hankali ya zo mutane, kowa ma ya rasa inda zai yi a ƙauyen, a fita ta gudu. Wannan hali na tashin hankali a cikinsa ake.
Shi ma ɗan majalisa da ke wakiltar Gassol ta biyu a majalisar dokokin jihar Taraban, Honorable Suleiman Abbas, ya nuna takaicinsa kan lamarin.
Dan baka manta ba, sati 2 da ya wuce mun hira da kafa yaɗa labaran ko da muka kira gwamnati akan halin da ake ciki. A sati 2 da ya wuce sun zo kasuwa a wani ƙauye mai suna Jauro Manu. Duk dai a nan mazaɓan na Gassol ta biyu a ƙaramar hukumar Gassol sun kashe mutane shida. Washe gari suka sake zuwa suka datse hanya. Al'amuran ya faskara, ya zama sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da an hana mu noma ne, akan zo gidaje a ɗauki mutane. To yanzu gari ake zuwa, ƙauyuka ake zuwa, ake ta bako na ƙauyuka, ana harbin mutane ana kashewa.
Na kuma tuntuɓi mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Taraban, SP Abdullahi Usman, inda ya tabbatar da faruwar lamarin.
An samu aukuwa wannan ibtila'i ne kan jiya wasu 'yan bindiga suka shigo wannan ƙauyen garin Kuka wanda ne a cikin yankin gunduma da ƙarƙashin ƙaramar hukumar Gassol da ke nan jihar Taraba. Sun yi fafata ana nema za a iya da har su amma jama'a da suka suka fara sannan sanadiyyar wannan hari an samu rasuwar mutane 13 zuwa yanzu haka.
A baya-bayan nan dai wasu sassan jihar Taraban na fuskantar karuwar hare-haren 'yan bindiga da ke sanadiyyar mutuwar mutane da dama, inda ko da makonni da suka gabata 'yan bindiga suka tare wasu hanyoyi da kuma kashe wani direban babbar mota da kuma garkuwa da fasinjoji da dama. Ahmad Tijjani Bawage, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.